Idan har kana da wayar hannu, tsaya ka ji. Au, wane ya bashi da wayar hannu? Kowa ya mallaki wayar hannu a wannan zamani. A bidiyon na yau, insha Allahu, zan kawo maka bayani abubuwa guda uku waɗanda suke lalata maka batir a lokacin da kake caji. Kamar yadda na saba roƙon mu, idan yau ne farkon zuwanka Salim Fortech a YouTube, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan kai share da 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su ƙaru. Don kuma a TikTok kake bibiya ta, kar ka manta ka danna min like, share da kuma comment. Sannan za ku iya magana akan me yake burge ku da Salim Fortech, wanda hakan zai sa a bidiyo na gaba in kira sunan ku mu godiya da bibiya ta. Wannan abubuwan kusan dukkan mu, kusan kowa idan ya tsallake ɗaya, da wuya ya tsallake ɗaya. Wannan abubuwan su suke ɓata mana batir sosai ma kuwa a yayin yin caji. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fortech. Wayoyin hannu sun zama mana abokanmu ta yadda ba ma iya rayuwa in babu su. Mukan cire kuɗaɗe, mazajen kuɗaɗe, mu sai wayoyi. Wanda matsaloli kan taso yau da gobe inda suke ba mu matsala ta dalilin wani halin mu wurin amfani da su da muke yi. Abu na farko, matsala ta farko da zan fara magana akai shine caja waya da case ɗin waya a jiki. Mutane za ku yi mamaki, a to meye idan na bar irin wannan case ɗin a jikin wayata a lokacin da nake cajin wayata? Yawanci cases ɗinmu na waya ana yin su ne daga roba, wani roba da ake kira silicone mafiya yawancin su. Idan da mutum zai lura, mafiya yawanci idan yana caji zai ga wayar shi ta ɗauki zafi tana jimawa ba ta sauka ba, saboda roba an yi shi ne da idan ya ɗauki zafi yana riƙe shi ya jima. Cire case ɗin a yayin cajin waya zai taimaka matuƙa wurin wayarka idan ta ɗan yi ɗumi a lokacin caji ta saurin sauka. A mafiya lokuta da yawa, duk wanda ya san batir ya san batir baya son zafi. Da yawa za ga mutum yana amfani da waya, idan dai har da case a jiki, mafiya yawanci za ga wayoyin mu suna kumbura. Ko ni kaina na sha samun wannan matsalar. Nan gaba idan zaka cajin wayar, ka tabbatar ka cire case ɗin nan, musamman a lokacin zafi, ka cire shi ka bar wayar ta sha iska a lokacin da kake caji. Sai matsala ta biyu. A bidiyon da na yi kwanaki na yi magana akan cajojin waya, inda ya magana akan super fast charging, akwai ultra fast charging, akwai fast charging da sauransu. Idan har wayarka ta zo da caja wacce ake kira da fast charging, za ku ga tana saurin cika idan kana caji. Wanda hakan wani lokaci zaka ji wayar tana yin ɗumi. Amma ka taɓa gwada cewa idan ka ɗauki caja wacce wayarka ba ta saurin caji, wayar ba ta yin ɗumi? Misali, wayata ta zo da 3 watt charger wanda yake cika ta a awa ɗaya, daga 0 za ta cika idan dai wayar tana kashe. Idan na jona ta a caji daga 0 zuwa 100, a awa ɗaya za ta cika. Amma a wasu lokuta idan ina amfani da wayar ko kuma wayar tana kunne, za ga wayar tana ɗan yin ɗumi. Kamar yadda na faɗa ɗazu, yin ɗumin batir ba lafiya ba ne ba, saboda wannan yana taimakawa ya ja iska har ya kumbura, daga nan ya lalace. Abin da ya kamata mu yi shine mutum ya nemi caja wacce bata kai wacce wayar ta zo da shi ba, musamman idan kana sa caji da dare in za ka kwanta. Matsala ta uku shine wanda ya fi kowanne illa a ciki. Mutane kan bar cajin wayar su ya sauka har zuwa 5 ko ƙasa da haka, wani lokaci har zuwa 1. Ban ce yin hakan koyaushe yana da matsala ba, amma yawan yin haka yana kashe batir cikin sauƙi. Idan kana yawan barin batirin wayar ya sauka ƙasa da 15 sannan ka jona caji, magana ta gaskiya kana takura batirinka. A yayin da aka yi batir gaba ɗayansa shine idan yayi running down, wato ya sauka can ƙasa, idan ka jona caji ya fi saurin ɗagowa. Misali, ka lura sosai a wayarka, idan ka sa caji, idan batirinka yana 50 zuwa 100, bai kai idan yana less than 10 zuwa 50 saurin caji ba. Saboda me? Daga can ƙasan zuwa tsakiya batirin yana karɓar wuta sosai, wanda yawan yin hakan yana takure batir ɗin, ta yadda hakan zai sa batirin ka ya saurin mutuwa, tunda kana yawan barin shi na shiga wannan stage ɗin, hakan zai sa batir ya ja iska, wanda hakan zai kawo matsala. Wa'annan su ne hanyoyi uku wa'inda yawancin mu muke yi wanda yake takura batirin mu, ko kuma in ce wanda yake janyo batirin mu ya kumbura wani lokaci har ya saurin mutuwa. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fortech. Idan kuna jin daɗin kasancewa tare da ni ko kuma ku fara bibiyar shafi na, kar ku manta ku danna mana subscribe a YouTube, a Facebook ku danna mun follow, a TikTok ku danna mun follow, sannan da share domin ɗan uwa da abokan arziki su ƙaru. Idan kuna da tambaya za ku iya biya ta comment, insha Allah zan daure in ansa muku tambayar ku. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.